Saboda haka sai manzon Allah ya duba bakin kibiya da bakin mashi. To kibiyoyin mutanen Makka da mashin Makka akwai nomba, shine ko bindiga ne. Yanzu idan wani ya zo ya ta'addanci ya yi kashe-kashe, idan 'yan sanda suka zo za su yi bincike, masu bincike suka ɗauki, za su ɗauki artashin. Artashin za su duba namban artashin, artashin waye ne mai wannan artashi, artashin ƙiran ina ne, wani ƙiran wani ƙasa ne, za su gane. To manzon Allah ya fara yin wannan abun maturawa, ina fata an gane. Saboda haka sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bincike, sai ya gane cewa waɗannan mutanen daga ƙureshawan Makka ne suka yi timin kansu, wato suka haɗa kansu, bari su zo tunda waɗannan sun yi alliance da Annabi Muhammad, bari su zo su kai musu ta'addanci. Sai magana na biyu suka ce a'a, abin da ya faru ba mutane suna bakin rijiya ba ne, wato wato wanda suke ba bayi ba, wanda suke da inci su ne a masallaci, bayi sun zo ɗiban ruwa. Shine mutane waɗannan mutanen wato ƙureshawan suka haɗa, daga ciki akwai ɗan Abu Jahil, daga ciki akwai ɗan Suhailu bin Amr, daga ciki akwai ‘yan waɗansu wanda suke cikin ƙabilun, aka haɗa aka zo aka yi wannan ɓarna ɗin. To sai suka ce a'a, bayi ne aka kai farmaki, wanda suke masallaci suka fito suka zo bari domin su kare kansu. Kuna jin magana? Sai magana na uku, magana na uku shi an ji Ibn Kasir ya ce a'a, kamar yadda waɗannan mutanen suka taho da runduna suka zo, sun zo garin, da suka zo garin suka yi kwanton ɓauna, suka yi shiru, suka yi sanda. To suna cikin wannan garin sun yi sanda ɗin, ana nan ana nan, to shine sai musulman garin lokacin sun zo za su ɗiba ruwa. Gaba ɗaya garin akwai wani rijiya wanda ake kiranta a Ma'ul Ati, Ma'ul Ati sunan rijiyan. To a rijiyan ne suka zo za su ɗiba ruwa, shine waɗannan suka kai musu farmaki, suka kashe na kashewa, suka gudu. To lokacin da suka zo za su kashe su ɗin, wasu sun ƙoƙari su kare kansu. Kuna gane maganan? Wasu sun yi ƙoƙari su kare kansu. To a nan in ji Sa'adi ya ce a musulunci idan mutum ya zo ya kai maka duka, kai baka sani ba, kana kwance kai maka duka, shi ba babanka ba, shi ba mahaifinka ba, kana kwance ka kulle gida, kawai mutum ya tsallako ta katanga ya shigo maka gida zai maka ta'addanci. To don ka nemi ka kare kanka domin mutumin nan kar ya kashe ka, bayan ya kashe ka baka san abin da zai ma iyalanka ba, in ka kare kanka ka rama, wannan babu laifi. Kuna ji ko? Sai magana na uku. Magana na uku ya ce a'a, ai a nan wannan aya abin da yake nufi, idan mutum ko ba musulmi ba ne, sai wani musulmi ya zo mai zalunci ya zo ya farmishi, shi wanda ba musulmin ba don ya nemi ya kare kanshi akan wannan musulmin da zai zalunce shi, ba laifi ya yi ba. Kuna gane magana ko ba ku gane ba? In sake canja magana. To kenan abin da ake nufi a nan shine Allah yake cewa dalilin wannan saukan wannan aya, wannan ita yarinyar da ta yi hijira din, to shine Allah yake cewa me?
والذين هاجروا في سبيل الله.
Allah ya ce waɗanda suka yi hijira don ɗaukaka addinin Allah, shine wato daga ciki wannan yarinya wanda ake kira Ummul Kulsum, ɗan gidan Uqbatu ibn Abi Mu'aydin.
ثم قتلوا أو ماتوا.
To lokacin da mutum yake hijiran nan, sun maƙutilu, wato bai samu ya hijira ba sai aka kashe shi fi halin hijira, lokacin da yake hijira, au matu, ko kuma kishin ruwa ya masa yawa lokacin da yake tafiya a sahara, ko kuma wani wahala ko namomin daji, wato sai ya sa sai ya mutu.
ليرزقنهم الله رزقا حسنا.
Allah ya ce a gaya mu mutane, Allah ya ce da sannu za mu mishi arziki, arziki mai kyau, wato shine wa huwal janna, shine aljanna. Allahumma ja'alna minhum.